Ni yanzu ina gaya maka, a matsayina na sakataren kwamiti ne na takara ta chairmanship na Gusau Local Government, ₦20,000 an ka ɗauka an ka bani kuɗin sugan azumi. Wallahi saboda kiraye-kirayen da wasu ka min akan jagorancin da suka ga ina yi da gida ne na sakatare, na kashe kuɗi over 50,000 wannan azumi, mai 3,000, mai 2,000, mai tiya 3, tiya 2 ta biyu. Na jagoranci sakatare na kwamiti na tsare-tsaren takara ta ƙaramar hukuma. A wancan lokacin babu wanda ni kai gidan Malam Nura Surajo na ka zo ka yi siyasa. Da daɗi da babu daɗi, ni na kai kaina, ni na ɗaukan ma kaina, na haƙura na bari. Na bar ma Allah da duk abin da ke faruwa. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulullah sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. ‘Yan uwa masu sauraron mu, ina yi muku sallama irin ta addinin musulunci tare da roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi ibadodin da muke gudanarwa a cikin wannan wata na Ramadana. Kamar dai yadda kuka sani, sunana Bello Aliyu Mai Riga, kuma normally an fi kira na da Sardauna a siyasance, kuma ni ne state coordinator na Dauda Again 2027 insha Allah.
To state coordinator, ga ka wannan kiran na a tattauna ko kuma wato tattauna da manema labarai za mu iya cewa. Kamar me kake so ka isar da shi ga al'umma?
Akwai abubuwa da nake so in yi ƙara haske game da al'umma. Normally dai, da farko dai kowa ya san ina siyasa tare da Malam Nura Surajo Gusau, tsohon ɗan takara na jam'iyyar PDP wanda ya nemi kujerar chairmanship na Gusau Local Government, kuma Allah bai ba shi dama ya samu wannan kujera ba, wanda yanzu haka sanadiyar wannan takara da ya yi, Allah ya albarkace shi da samun kujera ta mai ba gwamna shawara babba a hukumar bunƙasa rayuwar al'umma da walwalarsu, wato Human Capital Development, yanzu shine SA na wurin kenan. A siyasance kowa ya sani ina siyasa gidan shi, shine jigo na siyasa ta. So dalilin da yasa nake son isar da wannan saƙo ga al'umma, duba da cece-kuce da yawan kiraye-kiraye da nake samu ga al'umma na rashin ɗaukar takalihun magoya bayan gidan siyasa tai, matsayina na sakataren kwamiti nashi, wanda muka yi kusan kimanin wata 7 ba dare ba rana muna contact and mobilization na ganawa da mutane na yadda za a yi a samu nasara ga wannan neman kujera, kuma Allah bai yi ba aka samu wannan kujera. So har wa yau mutane suna kallon tunda an nemi wancan ba a samu ba, to an sami wata wadda ya kamata a ce an ɗan samu sarari, kuma babu wannan, banda ma sai abin da ya ja baya ba ma ci gaba ba. Wanda yake ni mutane suke yawan damuna da kiraye-kiraye da tuntuɓa ga waya da chatting, idan suka ga na ci gaba da yin wannan tafiya ta gidan nashi, za su ɗauka cewa da ni ake kitsawa, da ni ake warwarewa. So shi dalilin da ya sa na fito in bayyana ma duniya cewa ni dai na sa kaina akan bin siyasa ta gidan Malam Nura, wato jam'iyyar PDP. Na aje daga yau 11 ga watan 3, a watan Bature kenan, kuma muna 11 ga watan Musulunci. Ina sanar da al'umma da duk suka san ina tu'ammali da wannan siyasa ta gidan nashi, daga yau na aje, ba ni, ina nan standard neutral dina, ina siyasa ta don ba da gudunmawa ga gwamnati mai daraja gwamnati jihar Zamfara.
Duk da cewa ka yi bayani a kaɗan soma gutsara ma mutane dalilin ka na ajiyewa, wasu za su ce wataƙila akwai wani buƙata da kake da shi wanda baka samu ba ne ya sa ka yanke shawarar jingine tafiya siyasa tare da shi, ko ko dai ka yi ne akan rashin samun abin da ya kamata a ce an gudanar ga al'umma wanda suka wahala tare da siyasar shi tun daɗewa.
Wato ina so in tabbatar maka da wallahi yanzu zai kai kimanin shekara 20 da wani abu tun zamanin gwamnatin Mamuda 2007 nake fafutukar siyasa tare da shi. Tun ba a yi da mu, sai dai mu isko an kitsa, mu isko an warware. Yau an waye gari ana kira na a ce min zo ya za a yi ko kuma me ya kamata a yi. Amma dalilin da ya sa na aje wannan tafiya, ka sani duk mabiyi na siyasa yana samun ci gaba ga siyasa tai muddin yana da mai gidan ƙwarai wanda ke taimako nai ya saurari kuka nai. Wanda duk kuma kaga ya ci gaba, in dai jigo ne na siyasa, to wallahi taimako yake yi ga al'ummar da ke bayan shi. Ina baka labari, wallahi babu wanda zai iya bani labari a siyasance wane ne Nura Surajo. Shekara 20 Yi kana yin abu, ya kamata a ce ka san wani abu game da abin nan, kana da kuma ilimi sosai game da shi.
To ba ka ganin cewa kamar ya kamata a ce an ba da uzuri game da yadda abubuwan suke tafiya, ganin cewa tafiyar ba ta riga ta yi nisa ba, duka duka shi kan shi ɗin ma watakila ko bai cika shekara ɗaya da riƙa ainihin shi wannan matsayi ɗin ba? Ba ka ganin cewa gaba za a gyara abubuwa?
Uzuri na rayuwa, Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ce duk wanda bai gode ma Allah, bai gode ma al'umma ko bai gode ma mutane, to Allah ma ba zai gode mashi ba. Sannan kamar yadda na gaya maka, shekara 20 da wani abu a siyasance, in na zo yau na ce na yi maka na wannan hukuncin, ina tunanin bai kamata ba a ƙalubalanta akan me yasa. Kai ka sani uzuri dai a siyasance na rayuwa, duk wanda ka shekara 20 kana mu'amala da shi, to ba a tambayar ka a ga da yanka na baka mai uzuri ba.
To amma ba ka ganin cewa ka ɗau waɗannan shekaru da kake lissafawa kuna tare da shi da daɗi da wahala, sai yanzu da ya kasance ya shiga cikin gwamnati, ko in ce ma dai kun shiga tunda mai gidanka ne, za ka gudu ka bar ladarka?
Eh, alhamdulillah, dama ai ni abin da kullum nake ƙoƙari in tabbatar ma al'umma da idon duniya, ba ni gudun mutum lokacin da baya da shi. Amma samun yanzu idan ya samu an ka gana ta hito, za a tabbatar da akwai wani abin. Bari in gaya maka magana gaskiya, wallahi a gwamnatance babu wata gwamnati da za a sake maimaitawa a Zamfara State wadda za ta iya ma Malam Nura abin da mai daraja gwamna Mahmud Aliyu Shinkafi ya mashi. Duk mutanen da mun kai zama da su a Annur Foundation tun ba mu ciki, idan kana bibiyar waƙoƙin Annur Foundation da mujallunsu da sun ka gabata, ina da wani aboki da ake samu a mujalla, ake samu a waƙoƙi, da ake kira Rufa'i Bala UMB, ba ka rasa sani.
Marigayi.
Mu ne 'yan tawayen Annur Foundation, Rufa'i Bala da Bello Aliyu Mai Riga, mu ne. Maganar a ce wai babu uzuri bata ma taso ba.
To amma a wancan lokacin da kai kana magana cewa babu gwamnatin da ta yi mishi abin da gwamnatin Mamuda ta yi mishi a wancan lokacin. A wancan lokacin ba ku samu wata matsala ko saɓani da shi ba har na barazanar barin ta shi sai wannan lokacin, me ya kawo haka?
Abin da ya kawo haka, ina so in gaya maka cewa wurin gabatarwa na gaya maka na jagoranci sakatare na kwamiti na tsare-tsaren takara ta ƙaramin hukuma. A wancan lokacin babu wanda ni kai gidan Malam Nura Surajo na ka zo ka yi siyasa. Da daɗi da babu daɗi, ni na kai kaina, ni na ɗaukan ma kaina, na haƙura na bari. Na bar ma Allah da duk abin da ke faruwa. Amma kai ka sani ga tahiyar siyasa na kwamiti, a ce maka kai ne sekjen, sakatare kenan mai zartaswa, ko in ce maka takarda. Magana a ce baka da burden na al'umma bata ma taso ba. So yin haka yanzu ƙorafe-ƙorafe ne, kiraye-kiraye, matsaloli matsaloli, yau wancan ya ga baka kyauta mai ba, gani ya kai da kai ake saba, da kai ake warwarewa. Sannan abin nan babu taimako, babu tausayawa. Yau akwai wanda in ya tashi neman buƙata ta ofis ɗina yake bijirowa, ni kuma in je in gabatar da abin nan. Ina baka labari, jiya jiya ya yi rabon kuɗin sugan azumi naira dubu dubu 10. Akwai wata mata wadda ita ta ba da gudunmuwa muhimmiya. Wallahi wata 7 mun kai muna zaman kwamitin nan na takara ta yi, amma na rantse da Allah, kai ka ɗauka kanka daga inda kake ka kai kanka ga abun hawa, kai ka kai kanka ka mai da kanka gida, kai ka ci da kanka. Malama Ramla kowa ya sani ta ba da gudunmuwa matuƙa game da harkar takarar Malam Nura Surajo ta Gusau Local Government. Ta yi kimanin wata 3 tana dafa ma 'yan kwamiti abinci, babu naira ta yi, babu kwabo ne. Ni taka kira ta ce, "Sakatare, me kuka buƙata gobe a muku?" In ce, "Malama, ba a gajiya, tun da nake ka yi ke duk abin da kin ga dama." Wallahi billahi jiya kan 10,000 na sugan azumi sai da an kai uwa ka ubanka da ita da shi da wani makusanci. Kana ganin wannan abin ya kamata? Kuma gaba na ya zura ido ya ƙyale. So duk wanda a tare da shi, ni na san shi ba ban san shi ba, kuma ya san na san shi. Kuma duk abin da zan faɗi yanzu tsawon shekarun da na da shi, wanda ka son yin taya da shi ko wanda ka taya da shi ya ci gaba da inda ake yanzu, he will back to me ga magana ta ko ba raye, zai tabbatar da abin da ni na faɗi gaskiya ne ko ƙarya. Mun zanna da mutane sun yi mutum 20 a Annur Foundation suna jagoranci lokacin. Amma wallahi billahi har mun kai zaman kwamitin nan mun ka ƙare, ban ga mutum guda ba da ya sallamo ya zo ya tashi murna da fata alheri na wannan abin da ya na takara. Saboda sanin shi da wane ne shi. Idan ka gan shi shiru lahiya, to ba shi da kuɗi ga hannun shi. Amma idan kuɗi sun ka zo, kai da an makusanci da ya kamata a ce ka sarara, har wani ya zo ya sarara, wallahi ina gaya maka da kai za a fara faɗa.
Ni yanzu ina gaya maka, a matsayina na sakataren kwamiti ne na takara ta chairmanship na Gusau Local Government, ₦20,000 an ka ɗauka an ka bani kuɗin sugan azumi. Wallahi saboda kiraye-kirayen da wasu ƙananan mutane kan yi akan jagorancin da suka ga ina yi da gida ne na sakatare, na kashe kuɗi over 50,000 wannan azumi, mai 3,000, mai 2,000, mai tiya 3, tiya 2 ta gero. Amma ni ne an ka ga na yi deserving da a bani 20,000. So irin wannan abin idan baka zo ka ƙalubalanta ba, kan nuna aji tahiyyar nan da kai, mutane ba za su maka adalcin ba, su fahimci cewa ba ka sanin abin da aka yi, ba ka sanin an kitsa, ba ka sanin an warware. Shi ne dalilin da ya sa na ɗaukan ma kaina matakin ni na kai kaina, ni na sa kaina nauyin mutane da ƙorafe-ƙorafen su ya min yawa, zan aje kujerar nan in huta ma rayuwata, in koma ina ci gaba da hulɗar siyasa ta daga ni sai waɗanda ka iya saurare na personally. Kuma magana ci gaba da ba mai daraja gwamna gudunmawa akan harkar siyasa ta yanzu ma muka fara.
A wani zai ce watakila ko akwai wani sabon mai gida da ka hanga wanda shi ya ɗan yi sakin hannu, kana so ka wuntsila ka koma mashi. Akwai wani abu mai kama da hakan?
Ga yanzu dai babu shi, kuma ni na gaya maka ina nan kan bakata. Idan zan ɗauko ta al'umma su ci gaba, wallahi in ban ci gaba ba ina da godiya ga Allah, saboda na san no matter how duk mai nema yana tare da samu. Amma idan za a yi da ni, al'ummar da a bayana ba za a yi da su ba, wallahi ban cikin wannan tahiya, komi daɗin ta kuma komi hutun da nake gani ta. To na zaɓi in zama yanzu ni kaɗai kankin kaina da waɗanda sun kaga suna iya zuwa su ba da goyon baya ga wannan tahiya da nake jagoranta ta jiha ta Dauda Again 2027, mu ga wace irin gudunmawa za mu sake bayarwa ga mai daraja gwamna ya sake samun yin maimai a karo biyu na mulkin jihar Zamfara.
A taƙaice dai ka bar tahiyar gidan Nura Sirajo ne, ba jam'iyyar PDP ka bari ba.
Jam'iyyar PDP muna nan cikinta, wallahi muna nan cikinta, don ni yanzu abubuwa waɗanda nake da su ƙashin kaina da waɗanda ne da waɗanda nake kan yi, wallahi tallahi magana ce na bata PDP ko ta yi daraja gwamna ma ba ta mata su.
Ka yi maganar wata foundation ko gidauniya ko ƙungiya ta wato mai suna da kuka ƙirƙira, kake zama wato shugabanta na jiha, a Dauda Again 2027, wato a Dauda maimaita shekarar 2027. A me ya ja hankalinka na ƙirƙirar ita wannan tafiya ɗin? Misali kamar a iya cewa saboda kwalliya ta biya kuɗin sabulu ne a zaɓen da aka yi na 2023, shi yasa kuka yi wannan tunanin na a sake ƙirƙirar wannan ƙungiya domin ya sake koma a 2027?
Alhamdulillah, duk wanda a jihar Zamfara ya san salon mulki na gwamnatin mai daraja gwamna Gamjin Zamfara, His Excellency Dauda Lawal, ta sha bamban da sauran administrations da sun gabata. Wannan tahiya da kake magana yanzu ta Dauda Again, akwai three thematic areas da muka ɗauka wanda su ne za mu faɗakar, mu wayar da al'umma, wanda su ne talaka yake godogo da su, yake tinƙaho da su a gwamnatance. Na ɗai akwai ilimi, na biyu akwai lahiya, na uku akwai tattalin arziki. Idan na haɗa maka waɗannan abubuwa guda uku, kai ka sani a gwamnatance babu inda mai daraja gwamna bai taka muhimmiyar rawa ba kuma ya kawo sanity, ma'ana tsafta, ga waɗannan abubuwa a jihar Zamfara. To da haka muka ga cewa tun da har kwalliya ta biya kuɗin sabulu ga abubuwan da muke tunanin mai daraja gwamna ya yi, kuma Allah ya taimake mu ya ba da sa'a an samu nasara. To za mu kira al'umma na cewa su sake ba mai daraja gwamna dama domin ya ci gaba da karo na biyu, abubuwan da bai samu ya ƙarasa ba ya ƙarasa da su, saboda Zamfara ta ansa sunanta na jihar Zamfara. In ka kalli sauran jihohi, duk jihohin da a Najeriya, wallahi babu jihar da babu ba ta gaban Zamfara. So idan muka ce za mu ci gaba da bin 'yan jagaliya waɗanda 'yan jari hujja masu zuwa ana kwasuwa, ana kwasuwa, suna kwashewa, ya za a yi al'ummar jihar Zamfara su ji sauƙi su ci gaba?
Ita wannan tafiyar da kuka ƙirƙira, Dauda Again 2027, wani mataki take a halin yanzu?
Matakin da muke a kai yanzu, Allah ya shaida ya sani, mun yi ta ƙoƙarin yadda za a yi mu yi flagging up nata kafin azumi. Amma duba da rashin tallafi da taimako da wasu 'yan siyasa ba mu same shi gare su ba, hannu ɗaya ba ya ɗaukar jinka. Ina tabbatar maka da wallahi ni kaɗai ne nake takalihu da wannan forum na Dauda Again 2027. Ba appointment ba, wallahi ko offer ta iya kuwa gaba ni da. Ni ne na ga ya dace da mai daraja gwamna yake gudanar da tsarin shi, kama daga harkar tattalin arziki da lahiyar da nake maka magana da ilimi na jihar Zamfara. A matsayina na ɗan jihar Zamfara mai kishi, Ya kamata in nuna goyon bayanai, in ba shi gudunmuwa da abin da nake iyawa. Radda duk Allah ya kawo jigo wanda ka iya ɗauke wannan ƙungiya kacokan ya kai ta ga tudun na tsira, ya kai ta ga idon al'ummar jihar Zamfara da za su kusanci menene wannan ƙungiya take ɗauke da shi. Muna fata, muna roƙon haka. Amma for now yanzu babu mai muƙami da muka jingina gare wanda ka ba mu sule 5 ko ya taɓa ba mu na ci gaban wannan tahiya. Amma muna fata, muna nan muna bibiyar su. Azumi ma ya dakatar da mu akan waɗannan abubuwa.
Shin a wace ƙofa kuka buɗe ma tun daga masu riƙe da muƙaman siyasa a cikin ita wannan gwamnatin da ma gwamnatin ita kanta da duk wani wanda ya ji zai iya shigowa domin ya ba da gudunmawa domin ganin cewa wannan tafiya ta buɗe? Wace irin a ƙofa kuka buɗe domin su shigo a dama da su?
Mun buɗe ƙofa saboda abin da zai zaka cika buɗe ƙofa, ka ɗauko tahiya wadda ci gaban gwamnatin ce. A gwamnatanci kuma akwai wanda yake amfana da gwamnatin nan ta harkar same-same ko 'yan kwangila ko kuma inda sun ka shahi masu riƙe da madafun iko. Kai ko kamar yadda na gaya maka, na ce maka wagga offer ta yi ban da ita wadda ake biyan 20,000, wadda ƙila ina an so 20,000 in sa 5 ko 10 ga wannan tahiya ta Dauda again. So idan ban buɗe ƙofa ba ga masu riƙe da madafun iko da sauran officials ina da suke ba da gudunmawa tasu domin ganin wannan tahiya ta ci gaba, ya za a yi mu ci gaba? Yanzu haka ina gaya ma akwai hulluna da mun ka yi wa kawunan mu. Na yi tax na ce duk wanda ka son hula ta Dauda again ya yi ma kai ne hula. Akwai wanda ya samu hitar da samfur ɗin hula da niyyar zai ɗauki nan hulunan nan. Jigo ne a tahiyar nan, babban SA ne, yana ba gwamnati shawara har ila hazari wata 3 da sun ka wuce. Wannan abun bai samu ba. Mun yi wa kawunan mu ID card, mun yi musu huluna, mun yi wa kawunan mu huluna wanda yake duk inda za mu je wurin mai madafun iko ko mai muƙami na siyasa zai fahimci su wane ne sun ka zo. Amma akwai wanda muke ta biya waya tesis, har yanzu sun kasa responding namu saboda abin da suke tunani me muke da shi, wace kujera muke riƙe da ita, su wane ne. Amma mun san cewa duk wanda ka ga ya girma, riƙa shi an kai ya girma, duk wanda ka gani sama kai shi an kai. Kuma muna so mu yi amfani da wannan damar, waɗanda Allah ya ba iko na su saurare mu, su saurare mu, su saurari tsare-tsaren mu tun daga matakin jiha har zonal coordinators namu. Muna da non-indigene na cikin jihar Zamfara wanda yake kula da ƙabilunmu, Inyamurai, Yarbawa da sauran wasu yare waɗanda ba jinsin Hausawa ba. Muna da su wanda yake yana coordinating nasu kuma yana ba da gagarumin gudunmawa akan wannan gwamnati da kuma wannan ci gaban wannan tahiya ta Dauda again 2027.
Dama tambayar da nake so in maka kenan cewa a tsari na shugabancin ita wannan tafiya, shin a tun daga matakin muna da local government 14 a jihar Zamfara da mazaɓu 147. Shin ko ina ita wannan tafiya kun riga kun watsa ta kawo yanzu ko kuma dai kuna a kai?
Yanzu haka muna da state exco wanda su ne suke gudanar da ofishin wannan ƙungiya a ƙarƙashin jagorancin jiha, wanda ni nake jagoranta a matsayin state coordinator. Muna da zonal coordinators, duk zone uku ɗin nan da ka sani muna da su, yankin Ƙaura, Central da kuma yankin Mafara, babu inda ba mu da zonal coordinator da kuma mataimaki ne. Yanzu haka na gaya maka muna da takardu na local government representatives wanda muka so su hito ƙarƙashin ciyamoma masu mulki domin ita wannan tahiya ta samu gindin zama a ƙananan hukumominsu. Don duk inda aka ce ma ciyaman wannan tahiya ce ta neman maimancin Dauda, to zai ba da gudunmuwa. Amma sun kasa ba da attention na a gansu bansu na barantana su ji me ake ɗauke da shi zuwa gare su. Kuma muna da tsari wanda za mu hitar na ward ambassadors. Za mu bi kansilolinmu, kowane kansila ya ba mu mutum guda daga yankunan da yake wakilta domin mu ɗunki gam duk inda an ka je a jihar Zamfara za a isko shugabanci da jagoranci na wannan ƙungiya ta Dauda Again 2027 insha Allah.
Su shugabannin ƙananan hukumomi da kake magana har yanzu ba ku samu a natsuwa su ba, wato attention ɗinsu ba dangane da wannan. Shin idan suka kalli wannan hira da aka yi da kai, a wani ƙarin bayani za ka ƙara musu dangane da buƙatar da kuke da ita gare su da su shigo, ganin cewa an ce Bahaushe ya ce duk wanda ya sha inuwar gemu to barin maƙogwaro ne? Wani ƙarin bayani za ka musu domin su shigo su dama ko a dama da su a cikin wannan tafiya ɗin?
Alhamdulillahi, kira na guda gare su, su sani su ne yanzu suke daidai riƙe da madafun iko kuma suke jagoranci al'umma. Duk wanda me ake cewa kaga ya yi rawa to ya san abin da ya sa ya rai mu a kai. Su suke da madafun iko, su a shugabanni. Wannan tahiya da na ɗauko tare da goyon bayan officials nawa na jiha da na zonal da local government, su sani cewa duk wanda a cikin wannan tahiya bai kai gare su ba a gwamnatance ga wannan gwamnati.
Aiki ne wanda sun ka ɗauko, mun ka ɗauko mu riƙa masu domin kwalliya ta sake biyan kuɗin sabulunta. Idan mun mori gwamnatin Dauda, su sani su ne gaba-gaba wurin morar gwamnatin nan. Yanzu haka ka sani, kana da labari, ya ba su kuɗi kimanin miliyan 100 100 domin su empowerment mutanensu, su ba su Ramadan package. Wanda yake mu ba mu san an taɓa yin wannan ba a gwamnatance. Idan suka ba mu goyon baya, kansu suka yi mawa, gwamnatinsu suka yi mawa, mu iyaka muna da ilimi na initiating, mu zo mu yi synergy da wanda ke iyawa domin a yi implementing. Matasa ke gabanmu, matasa su ne ci gaban al'umma. Without matasa ko ina ba a zuwa. Wannan tahiya idan mun ɗauko ta ba don talaka da matashi ba, muna roƙon daga inda muke Allah ya tsaye da mu wurin.
Menene kiranka na ƙarshe ko bayaninka na ƙarshe?
Kirana na ƙarshe, ina kira ga al'ummar jihar Zamfara da su ci gaba da addu'a ga mai daraja gwamnan jihar Zamfara bisa shugabancin da yake yi da kuma sake dawowa da jihar Zamfara akan hayyacinta da ya kamata a ce ta dawo. Mun sani a gwamnatance ilimi ya fara samun garan bawul matuƙa. Lahiya, idan ka kalli asibitotanmu, ba sai an yi maka magana ba. Asibiti ta dawo hayyacinta. Ba gyaran asibitin ba, kawo masu kayan ayyukan yi, kayan ayyuka na kula da lahiyar majinyata, tare da shi kanshi ma mara lahiyar a ba shi gadon bacci da samun mai da haske da iska na fanka wanda sauro ba zai cutar mai ba, makin ya tafi neman lahiya kuma ya sake samun wani abin. Mu mun gani, al'ummar jihar Zamfara sun shaida, kuma ana kan wannan bagire. Tattalin arziki, yau mai daraja gwamna yana da kimanin wata 21. Na sani, muna sane, babu wata takarda mai ɗauke da bashi wadda mai daraja gwamna ya ɗauko ya ciyo ga banki ko ga wata ƙasa ko ga wata ƙungiya da zummar ciyar da al'ummar jihar Zamfara gaba. Kuɗinta ne waɗanda ake samu 'yan haya gaga ke kwashewa, yanzu ya ajiye su kan cycle guda, shi adda wuƙar yanka, shi ka cewa a cire, shi ka cewa a dawo da su. Mu mun san inda kuɗinmu suke zuwa yanzu a jihar Zamfara. Muna ci gaba da roƙon al'umma su ci gaba da mara ma mai daraja gwamna baya tare da yi mashi addu'a da kuma yin addu'a akan matsalolin tsaro da suke damun jihar Zamfara. Muna roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala ya yaye mana damuwa. Allah, mun tuba, mun tuba, ka yahe muna, ka dawo mana aminci da zaman lafiya da an ka san mu da shi a jihar Zamfara a baya, ka dawo mana da shi a jihar Zamfara, alfarmar Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Da wannan nake godiya kuma nake yi ma al'ummar jihar Zamfara fatan alheri da fatan Allah shi karɓi ibadodinmu da muke gudanarwa a wannan wata mai alfarma na Ramadan.